آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwana masu kallo da sauraro na, ina muka gaisu addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma Allah Ubangiji ya sake dawo da mu wannan majalisa mai albarka mai taken tushen musulunci, wanda muke gabatar muku daga wannan gidan TV naku mai albarka na Wisal Hausa. In ban manta ba, a zaman mukin da muka yi a baya mun yi bayani ne kan wata tambaya wacce kowane ɗan adam ya kamata ya wa kansa ita: me yasa Allah Ubangiji ya halicce mu? Me hikimar halittar mu? Kuma mun ba da amsa akan ta cewa Allah Ubangiji ya halicce mu ne domin mu kaɗaita shi da bauta. A zaman da biyu bayan wannan mun yi bayani akan to menene kaɗaita Allah ɗin, menene tauhidi, inda muka bayanin cewa shine a kaɗaita Allah da abin da yake ɓanti da shi na ayyukansa da sunayensa da siffofinsa, da kuma kaɗaita shi da abin da yake keɓantuwa da shi na wato ainihin haƙoƙinsa akan bayansa. Sannan muka bayani cewa Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun yi bayani dalla-dalla. Malaman musulunci sun kai sun kawo, sun yi bincike, sun ga cewa dukkanin Alƙur'ani yana bayani ne akan cewa tauhidin nan baki ɗaya na abu ne guda ɗaya wanda za a iya kallon ta fuskoki guda uku. Ko ta fuskar a kalli cewa a kaɗaita Allah da sarautarsa, shine tauhidin rububiyya, ko kuma ta fuskar a kaɗaita Allah da sunayensa da siffofinsa, tauhidul asma'i was sifati kenan, ko kuma ta fuskar a kaɗaita Allah subhanahu ta'ala a bauta da kuma ayyukan bayi na bauta, shine ake ce masa tauhidul uluhiyya. Waɗannan dangogin tauhidi guda uku dukkaninsu abu ɗaya suke nunawa, shine a kaɗaita Allah a cikin haƙoƙinsa. Haƙoƙinsa sun haɗa da ayyukan bayi da kuma shi nasa ayyukan da sunayensa da siffofinsa subhanahu wa ta'ala. Wannan bayanin Alƙur'ani duka ya tattare shi a cikin surori da ayoyi da muka karanta daban-daban. Daga ciki mafi bayyana mun fassara Fatiha, suratul Hamdulillahi rabbil alamin. Mun yi bayanin ta inda muka ga cewa baki ɗayan tana nuna tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala da wannan fuskoki da malamai suka kalle shi wato ainihin ta cikinsu. Ibn Qayyim, ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman tauhidi na musulunci, Allah Ubangiji masa rahama tare da sauran malaman addini, ya yi wani bayani mai ban sha'awa wanda yana da alaƙa da wannan kashe-kashen da aka yi. Na ga cewa yana da kyau in karanta shi ga 'yan uwana masu kallo da sauraro. Malamin yana cewa inna kulla ayatin fil qur'ani fa hiya mutadamminatun lit-tauhid shahidatun bihi da'iyatun ilayh. Ce duk wata aya mata alqur'ani, mun ce Fatiha, mun ce wata aya a cikin suratu Maryam, mun faɗi wasu ayoyi, to ba su kaɗai ba ma, dukkanin ma alqur'ani baki ɗaya ya ƙunshi tauhidi, kuma yana shaida ga tauhidi, kuma yana kira zuwa ga tauhidi. Wannan ya nuna maka muhimmancin tauhidi da ƙimarsa da darajarsa. Malamin ya ce fa innal qur'ana imma khabarun anillahi wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Ko dai kaga alqur'ani yana bayani akan zatin Allah da sunayensa da siffofinsa da ayyukansa madaukakin sarki. Wannan a cikin alqur'ani da yawa. Allah shine mai ji, shine jiyau, shine ganau, shine mai iko a bisa komai. Allah shi ya halicce ku, ya halicci al'arshi, ya halicci sama, ya halicci ƙasa da sauransu. Wannan suna bayani akan Ayyukan Allah subhanahu ta'ala da sunayensa da siffofinsa. Ya ce fa huwa tauhid al-ilmi al-khabari. To wannan shine ɓangaren na tauhidi da muka faɗa, wanda ya hada da tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat. Ana ce masa tauhidul ilmi al-khabari, ma'ana tauhidi na ilimin Allah, sanin Allah da kuma sanin labaran Allah da siffofinsa da makamancin wannan. Ya ce to wannan ɓangare ɗaya kenan. Wa imma da'awatun ila ibadatihi wahdahu la sharika lahu, ko kuma ga Alqur'ani yana kira, yana yekuwa, yana gayyata zuwa ga abauta wa Allah shi shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Wa khala'i kulli ma yu'badu min dunihi, a kuma cire, a barranta daga duk wani abin da ake bautawa ba Allah ba. Aljanu ne, mutane ne, dodanni ne, bishiyoyi ne, duwatsu ne, mala'iku ne, kowane irin abin da ake bautawa ba Allah ba subhanahu wa, annabawa ne kamar Annabi Isa da sauransu da ake bautawa, duka a rabu da su, a tattare a koma zuwa ga bauta Allah. Alqur'ani yana kira zuwa ga wannan sosai. Qul ya ayyuhal kafiruna, abin da ke faɗi kenan, da sauran surori da ayoyi masu yawa. Haka nan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da makaranta cikin Fatiha da sauransu. Wannan kashi na biyu kenan, in ji malamin. Ko kuma imma amrun wa nahyun wa ilzamun bi ta'atihi fi nahyihi wa amrihi. Ko kuma ga Alqur'ani yana umarni, yana hani, yana cewa a yi kaza, a bar kaza, lalle ku yi kaza, in kun yi kaza to ku ne. To wannan bayanin shine kashi na uku a cikin Alqur'ani. Fa hiya huququt tauhid wa mukammilatu. Idan ka kalli wannan za ka ga shi kuma yana bayanin haƙoƙin tauhidi ne da kuma abin da zai tabbatar da tauhidin mutum, shine wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya a cikin dukkanin ayyukan da Allah Ubangiji ya sa shi, ya hannu gaban abin da Allah ya hana shi, shi ma da tauhidin ne. Wa imma khabarun an karamatillahi li ahli tauhidihi wa ta'atihi wa ma fa'ala bihim fid dunya wa ma yukarrimuhum bihi fil akhirah. Ko kuma ga Alqur'ani yana bayani akan yadda Allah Ubangiji yake wato ainihin karrama, yake girmama wanda suka kaɗaita shi da bauta, wanda suka yi masa biyayya, suka bi dokokinsa, suka bi annabawansa. Mai Allah Ubangiji musu a duniya shine ya tabbatar da su a doron ƙasa, ya ba su nasara, ya ba su mulki, ko kuma ɗora su akan maƙiyansu, ko kuma ya ba su dauriya da cijiya sun tabbata akan addininsu, duk da yake an yi ƙoƙari ana ha maza ha mata sai sun ba addini, amma suka tabbata akan addininsu. Shi ma nan karama ce, girmamawa ce ta Allah subhanahu wataala gare su. Sai kuma sakamakon da zai musu a lahira, aljannatai ga sunan ƙoramu suna yawo suna gudana a ƙarƙashin su, ga abin da Allah ya hore na ci da na sha, ga 'yan matan aljanna da sauran abin da Allah Ubangiji in ta dawo masu kaɗaita shi, masu yi masa biyayya. Ya ce fa huwa jaza'u tauhidi, shi ma ka kalle shi za ga sakamako ne na tauhidin Allah madaukakin sarki. Ana nan dai duka a cikin tauhidi. Ko kuma khabarun an ahli shirki wa ma fu'ila bihim fi dunya minan nakali wa ma yahillu bihim fil uqba min al'azabi. Sai Allah Ubangiji ya ba da labarin ga wanda suka wato ainihin bijire masa, suka haɗa bautarsa da bautar wani, ko suka bar bautar suka bauta wani. To me Allah Ubangiji ya musu na kaskantarwa a duniya, me Allah Ubangiji ya musu na wulakantarwa, wato da balbalta lamarinsu, ko dai azaba ta zahiri ko kuma azaba ta zuci da narko, da wato ainihin abin da Allah Ubangiji ya saba yi wa wanda suke wato ainihin warwatsi da dokokinsa da biyayya a gare shi. Sannan abin da kuma zai faru a gare su na alkiyama, wuta ce dai ga ta nan kala kala kala, azabobin ba ji ba gani, amma Allah na ce la ya mutu fiha wa la Yahya, shi bai mutu ba shi bai rai ba. Allah Ubangiji ka tsare mu da wata jahannama, Allah ka sa aljanna ce makoman mu da mu da iyayen mu da yan uwan musulmi baki ɗaya. Yace to saboda haka wannan zai zama to khabarun ne amman kharaja an hukmi tauhid, shi ma ana ba da labari ne dai game da tauhidi ta fuskar wanda suka taurare wa tauhidi, suka wato ainihin tsallake shi, suka fito na fito da kaɗaita Allah maɗaukakin sarki. Ya ce fal qur'anu kulluhu fi tauhidi wa huquqihi wa jazaihi wa fi sha'ani shirki wa alihi wa jazaihi. Saka dukkanin Alqur'ani yana magana akan tauhidi, kaɗaita Allah da ayyukansa, kaɗaita Allah da ayyukan bayi, sannan haƙoƙin tauhidi, sannan sakamakon masu tauhidi, sai kuma a yi magana akan shirka, wanda suka saba wa Allah, suka haɗa Allah da waninsa a cikin bauta, da kuma sakamakon da ya fada akan wanda suke wannan aiki. Saboda an dukkanin su tauhidi ne. Wannan zai wato nuna maka muhimmancin tauhidi, kaɗaita Allah maɗaukakin sarki, wanda shine manufa, shine wato ainihin abin da ya sa Allah Ubangiji ya yi wato baki ɗaya ma halittun duniya, musamman ɗan adam da kuma aljan.
To anan darasi abin da nake so in ƙara a kai, abin da yawan gare mu na lokaci, shine sai mu bayani akan kowane tauhidi gwargwadon hali. Tauhidin sarautar Allah, tauhidin sunayen Allah da sifofinsa, tauhidin bautar Allah maɗaukin sarki. Mu ɗauki wanda ya sawwaka, in Allah kai mu kuma darasa na gaba sai mu ƙarasa ɗaya bayan ɗaya, kowanne mai masa ɗan sharhi gwargwado yadda musulmi zai fahimci tushen addininsa, kamar yadda muka kira wannan shirin namu. Abu na farko, tauhidin rububiyya, tauhidin sarauta, tauhidin reno. Tauhidin rububiyya shine kadaita Allah maɗaukakin sarki da ayyukansa. Haka malamai suka ce ifradullahi wa tauhiduhu bi af'alihi, kadaita Allah da ayyukansa. Ayyukan Allah misali halitta, azurtawa, rayawa, kashewa, sarrafa duniya baki ɗaya, cewa a hannun Allah yake, babu wani mai yin wannan sai shi, shi kadai, rabbul alamin, ubangijin talikai. Ko a taƙaice wani malami ya ce shine kadaita Allah da halitta da mallaka da kuma sarrafa mulki. Kadaita Allah da halitta, shi kaɗai ne mahalicci. Kadaita Allah da mallaka, kadaita Allah da sarrafawa. Wannan abin guda uku su ne idan kaɗaita Allah a cikinsu, to ka kaɗaita Allah a rububiyarsa, ka kaɗaita Allah a sarautarsa subhanahu wa ta'ala. Tsarki ya tabbatar masa ya ɗaukaka. Na farko, kaɗaita Allah a halittarsa, cewa Allah shi kaɗai ne ya halitta. Duk abin da ka gani da abin da ka taɓa ji da abin da ka taɓa wato ainihin tunani, to Allah Ubangiji shi ne ya halicce shi. Allah ta'ala na cewa ala lahul khalqu wal amru, ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Lallai ku saurara ku ji, shi shi kadai yake da halitta. Lahul khalqu, shi kadai yayi halitta. Ko wani abin da aka halitta nasa ne, shi ya halicce shi. Wal amru kuma duk wani al'amari da duk wani umarni da duk wata doka shi ma tasa ce, gaskiya tasa ce kadai tabbatacciya, duk wacce ba tasa ba shirme ce. To wannan jumlar a tsarin magana ta larabci suna cewa in ka ji an yi haka to an yanke wato ainihin magana, cewa babu wani sai shi, babu wani mai halitta sai shi subhanahu wa ta'ala. Kamar da wajen yake cewa hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard. Allah Ubangiji yana wato ainihin yi musu barazana, yana kalubalantar su. Akwai wani mahalicci banda Allah da yake azurta ku daga sama ko daga ƙasa? Babu. Amsa kenan. Su ma kuma an tambaye su ya halicce su, ya halicci sammai, wa yake azurta su, duka sun ce Allah ne, kamar yadda muka jawo ayi a wancan darasin. Saboda haka wannan nuna mana cewa tabbas halitta ta Allah ce. Idan wani ma ya zo riya ko ya faɗa ko kuma kai wani tunani cewa akwai wata halitta da wani ya yi, a kwatance a shirme za a iya cewa kamar bature ya ƙera kaza ya yi kaza, a ce shi ne ya halicce shi, to in ma kawai tunanin to kuskure ne. Allah Ubangiji shi ne mahaliccin komai. Ko da yake ya zo a cikin Alkur'ani, Allah Ubangiji ya yi bayanin kansa sai yake cewa shi ne mafi alheri, mafi girman masu halitta. Fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Allah Ubangiji mafi kyawun masu halitta, albarkarsa ta yawaita, girmansa ya yi girma subhanahu wa ta'ala. To irin wannan idan kai tunani a ce akwai wasu masu halitta, to wannan yare ne, magana ce ta harshe. Ba a nufin cewa halittar su ko halitta ce ko ƙerawarsu ƙerawa ce irin ta Allah subhanahu wa ta'ala. A'a, shi Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala daga babu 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 ya halicci duk abin da kake gani. Babu komai, duk abin da ake halittar da shi da turbaya da ruwa da ko menene, subhanahu wataala shi ya samar da shi, sannan ya haɗa subhanahu wataala da ikonsa da kun faye kununsa ya tashi abin da zai tasa subhanahu wataala. Amma wani safa dole ne sai akwai wani wato ainihin makamashi da ya ɗauko ya haɗa. Ina samun wannan makamashin? Daga halitta Allah subhanahu wataala ne. Saboda haka duk wata halitta da za a ce wani yayi ko wata kira da wani yayi, To daga cikin sarauta Allah subhanahu ta'ala, Allah ya ara masa wani ɓangare daga ciki ya samu abin da ya samu. Abu na biyu, kaɗaita Allah da mulki, cewa komai da kake gani babu wani wanda yake da mallakarsu, yake da ragamarsu, duk wani abin halitta face Allah maɗaukakin sarki. Kamar da Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ard qul man biyadihi malakutu kulli shay'in. Ka gaya min wane ne yake da mallakar kowa da kowa, in ji Allah subhanahu ta'ala? Babu sai shi subhanahu ta'ala. Idan kuma ga wani abu ko ka ji wani abu ko ka riya wani abu na mallaka, ko Allah subhanahu ta'ala ma cikin Alqur'ani ya faɗa cewa aw ma malakat aymanukum, abin da hannayenku suka mallaka, cewa eh to kuna da bayi, kuna da iko akan bayanku, zaka iya sai da bawa, zaka iya siyarwa, zaka iya siyowa, kayansa duka mallakinka ne ba nasa ba ne ba, ko ɗansa ma zaka ɗauka ka siyar. To irin wannan zaka ɗora masa aikin da kake so. Wannan al'adar ɗan adam har duka ma ana yi da sauransu, wanda yake musulunci yana da tsare-tsaren da liddubansa akan gudanar da bawa, amma dai mallakakka ne. To wannan mallaka irin ta Allah ce subhanahu wataala? Ba irin ta Allah bace ba. Mallakar ɗan adam mallaka ce takaitacciya. Na ɗaya, in ka mallaki bawa 1000, in ka mallaki bawa miliyan, to akwai kuma wata miliyan da ba taka ba. Shi ko Allah subhanahu wataala duk wata halitta mulkin hannunsa ne, ikonsa ne, mallakinsa ne subhanahu wataala. Sannan kuma abin da ka mallaka din, ayin ka mallaki wani abu, ai ban mallaki wani abin nasa ba. Allah subhanahu wataala ya mallaki dan adam, ya mallaki zuciyarsa. Kai kuma an ka mallaki bawa, ko ka mallaki baiwa, ko ka mallaki dabba, ko ka mallaki ko mai ka mallaka, zahirinsa ka mallaka, amma zuciya fa tana hannun Allah subhanahu wataala. Shine wanda yake muqallibul qulubi, komai yana hannunsa subhanahu wataala. Saboda haka ba ɗaya ba ne ba. A shari'a ma duk mallaka ka, ko kai ne kake da fancika teku ko malala gashin tinkiya da ake cewa, to akwai iyaka, ba a yadda ka ɗauki ₦10 ka sa mata wuta ba. Allah bai halatta maka ba subhanahu wataala. An ga haka sai Allah ya kama ka, sai Allah Ubangiji tozarta ka. Irin da ake wasa da dukiya, ake fankama, ake takama, ake albazaranci, nawa ne wanda suka yi hakan Allah Ubangiji ya kama su kuma. Saboda me? Shi ne mai cikakken sarauta, mai cikakken iko, mai cikakken mallaka. Duk wanda ba shi ba dole ya taƙayyadu, dole ya dabaibayu da irin tsarin da Allah Ubangiji ya tsara. Mulkin nasa yana da iyaka, ba abu ne wanda yake sakakke ba. Abu na uku da muka ce shine tauhidin rububiyya, kada ta Allah mun ce a halitta, sannan muka ce a mulki, sannan kuma a sarrafawa. Cewa mutum ya kudirce cewa babu wani mai sarrafa duniya, mai sarrafa bayansa, tunda shi ya mallake su, to ba mai sarrafawa sai shi subhanahu wataala. Shine zai bayar, shine zai hana, shine zai sa cuta, shine zai cire ta warkar, shine zai talauta, shine zai azurta. Duk abin da ka gani na sarrafawa, a sarrafa duniya, a sarrafa mulki, babu wani mataimaki ga Allah, baltana a ce akwai wanda yake da iko akan wannan abu subhanahu wataala. To ka kudirce wannan shine tauhidin rububiyya, ka kaɗaita Allah da sarautarsa, da isarsa, da ikonsa, da mulkinsa subhanahu wataala. Allah yana cewa qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy wa man yudabbiru al amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun fadhalikum Allahu rabbukumul haqq famadha ba'da al haqqi illa ad-dalal fa anna tusrafun. Ka ce musu wane ne ke azurta ku daga sama, daga ƙasa, wa yake mallaka jinku da ganinku, wa yake fitar da rayayye daga cikin matacce, fitar da matacce daga cikin rayayye, wa yake sarrafa al'amura? Wannan shine mahallu shahid. Wa man yudabbiru al'amra, wa yake sarrafa komai da komai? Za su ce maka Allah, Allah ne. Allah ce to ka ce musu afala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku kiyaye kanku daga azaba Allah, ku bi Allah, ku kadaita Allah subhanahu wataala. Fadhalikum Allahu rabbukumul haqq, to wannan fa shine Ubangijinku na gaskiya. Rabb, Ubangiji, ma'ana mai iko, mai sarrafawa, wanda ya halitta shine ar-rabb. Fadhalikum Allahu, wannan Allah din shine rabbukumul haqq, Ubangijinku na gaskiya. Akwai iyayen giji barkatai, aliha kala kala, arbab kala kala, a arbabu ma Allah. To amma wane na gaskiya? Shine wannan Allahu din subhanahu wataala, mai wannan sarautar, mai wannan ikon, mai sarrafa al'amura da yake so. Famadha ba'da al-haqqi illa dalal, to menene bayan gaskiya? Sai bata. Fa anna tusrafun, ina kuke, wato anna ake juya tunaninku, kuke tafiya ba ku gane abin da ya kamata ku gane wajen girmama Allah subhanahu wataala.
Shi ko dan adam da abin da aka bashi na iko da sarrafawa, ya bayar ya hana, abu ne takaitacce wanda ba sai an maka bayani ba. Tauhidin rububiyya kenan, a ƙudirce, a yadda, a amince cewa babu kowa mai iko akan wannan abubuwan guda uku kamar Allah subhanahu wataala. Babu shi, Allah baya buƙatar taimako, ba wani wanda ya yaga ya bashi ko makamancin haka. A wajen halitta shi kaɗai ya halitta, a wajen mallaka shi kaɗai ya mallaka, a wajen sarrafawa, jujjuyawa, ya ɗaga ya sauke, ya raya ya kashe, ya bayar ya hana, subhanahu wataala sai shi shi kaɗai. In mutum ya yi wannan ya samu wannan tauhidin. Kuma wannan tauhidin, kamar da muka faɗa a baya, duka halittu sun gamsu da ita, sawa'un wanda aka ɗorawa mutane da aljannu ko ba su, kowa ya da sarautar Ubangiji subhanahu wataala. Har kafirai ma 'yan taurin kai irin su Fir'auna, su ma sun yi imani da cewa lallai Ubangiji shine sarki, shine ya halitta, shine mamallaki, shine mai jujjuya al'amura. Mun faɗi aya inda Annabi Musa yake cewa Fir'auna: laqad alimta ma anzala ha'ula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya Fir'auna mathbura. Lallai bani fa na san ka sani, Allah ya san da Annabi Musa cewa lallai ka san cewa waɗannan ayoyin da nake kawo maka, wannan hujjojin da nake kawo maka da mu'jizojin da nake kawo maka, babu wanda ya saukar da su illa rabbus samawati wal ardi, sai ubangijin samai da ƙasa. Ka kenan ka da akwai Allah. Basair a matsayin hujjoji gare ku don ku gane, ku karɓi gaskiya. Amma ina zaton kai Fir'auna mathbura, halaka za ka yi kurum. Ka san gaskiya ka take, ka ƙi ka kaɗaita Allah subhanahu wataala, ka ma take, ka ce ma kai ma kana yin halitta, kai ma kana da iko, kai ma kana sarrafawa kamar yadda Ubangiji yake yi. Wannan makamancin wannan sai masu irin kafircin na zamani da ake cewa kwamanisanci, wanda suke ganin cewa ai babu wani Ubangiji wanda ya halitta, kurin neca ce, yanayi ne kurin, rayuwa ce kurin ta kanta, babu wani mahalicci wanda za a ce shi ne ya nufa, ya tsara, ya mallaka, ya kaddara, yake sarrafa al'amura. To wannan kafirci ne kuma taurin kai ne. Amma a cikin zuciyar ɗan adam ya san cewa ba shi kansa ba, kuma akwai wata power, super power, wanda take da wato ainihin iko a kansa, shine Allah subhanahu wataala. Shine Allah yake cewa akan irin wannan: wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun ƙeƙasa ƙasa, sun ƙi yadda da sarautar Ubangiji, amma zukatansu sun tabbatar da ita. Me yasa suka yi haka? Allah ce zulman wa uluwan, dan zalunci, wato ainihin ji da kai da neman ɗaukaka da neman suna, sai mutum ya daddage ya tattake ce shi kaza. Allah Ubangiji ya kiyashe mu. To amma hanzari ba gudu ba, idan mutum iyaka wannan tauhidin ya sani kuma ya tsaya a kansa ya gamsu, to ya yi abin arziki, ya yi alheri, domin ya fi Fir'auna. Amma ba bai zama mumini ba, bai shiga cikin addinin Musulunci ba irin wanda annabawa suka zo suka koya wa mutane, suka kirawo su, suka ɗora su akan abauta wa Allah. Sai dai idan wannan ilimin nasu da cewa Allah shine Rabbu, shine Ubangiji, sarki, mahalicci, mai sarrafawa, mamallakin komai da kowa, idan wannan ilimin ya gadan masa da miƙa wuya zuwa ga Allah, da yadda da Allah, da kaɗaita Allah a ibada, to wannan shine amfanin wancan ilimin na rububiyya, shine ka kaɗaita Allah. Shi yasa da yawa daga cikin mutanen duniya sun san wannan gaskiyar, amma sai suka tsaya a nan, sai suka gaza. Shine Allah ya cewa wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawa da cikin su suna fahimtar, sun san Allah, sun yi imani da Allah, amma kuma sai tsaya suna shirka, sai su bauta wa Allah rabi, su bauta wa kuma wani abu shirman nasu rabi. Wannan abun mushrikai ma, kamar da muka faɗa na Makka, wanda annabi ya gwagwarmaya da su, sun faɗa, sun amince cewa Allah shine ya komai, shine ya ko, amma nan bai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale su ba, ci gaba da kiran su, yana kiran su, yana kiran su, har suka gaji, suka kai masa hari, kuma ya kare kansa. Allah ya dora shi akan su a Badar da sauran fagagen fama da aka sani. Allah yana cewa game da su: qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Ka ce musu, wai wannan duniyar da muke cikinta ta wace ce in kuna da ilimi? Sai yaquluna lillah, za su ce maka ta Allah ce. Annabi ce ka ce Allah ce, ka ce musu afala tadhakkarun, to ba za ku yi tunani ba tunda shine, to ku bauta masa ma. Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Wane ne ubangijin sammai guda bakwai?
Wane ne ubangijin al'arshi mai girman nan? Sai yaquluna lillahi, za su ce Allah ne. Fa qul afala tattaqun, ku ce masa ba za ku ji tsoron Allah ba, to ku kyautata masa, ku yi masa biyayya shi shi kadai. Qul man bi yadihi malakutu kulli shay'in, kai hamma ka ce musu wai ma waye mallaki komai da komai, wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi, shi ne zai taimaka, ba wanda ya taimako a kansa. Ma'ana in wani ya zo ya nemi mafaka, Allah zai fakar da shi, ya bashi aminci, ya tseratar da shi daga hannun duk wani azzalimi. Amma shi idan Allah Ubangiji ya saka a gaba, wanda ya tseratar da kai subhanahu wataala, shine wa huwa yujiru wa la yujaru alai. Shi zai tseratar, amma ba isa ya tseratar da mutum a smuggling ɗinsa, a gudar da shi, a kai shi wani je da zai zauna lafiya, Allah wai bai kama shi ba, babu wannan. In kuntum ta'lamuna, in kuwa da ilimi ku ban amsa na waye? Sai yaquluna lillah, Allah ya za su ce maka shi mana Allah ne. Fa ana tusharu, qul fa ana tusharun, ka ce musu to wai ina hankalinku yake tafiya ne ba kwa gane wannan karatu? Saboda haka sanin cewa Allah shine mahalicci, Allah shine mamallaki, Allah shine mai sarrafa al'amura, wanda shine tauhidin rububiyya, daidai ne, wajibi ne, amma rabin amsa ne. Sai ka ƙarasa rabin, ka bauta ma Allah subhanahu wataala, ka san sunan sifofinsa, sannan ka zama to ainihin mumini cikakke. Shi yasa zan faɗi wasu kurakurai. Ɗaya daga ciki kurakuran, akwai masu ganin cewa ma ai sanin su ga Allah subhanahu wata'ala cewa shine mahalicci, shine mai iko, shine mai kaza, shine mai kaza, wannan shine babban tauhidi, shine babban ilimi. Har ma suna cewa la ilaha illallah ma'anarta ba mahalicci, ba mai iko sai Allah. Akwai wasu malamai da ake musu malaman ilmul kalam, ilimin tauhidi da ake yin sa haka a gargajiyance. Wasu malamai suna ganin shine ilimin tauhidi, amma hakikanin sunansa ilimin kalam, ilimin zance, ilimin hira, ilimin musu, ilimin gardama. Tauhidi ne ake so a yi, amma ba ɗauko cikin Alkur'ani ko hadisi ba. To irin wannan yana gadar da kaucewa da yawa. In ka ba Alkur'ani ka bar sunna, kai ma sai fa ma za ba'da al-haqqi illa dalal. Me bayan gaskiya, bayan Alkur'ani da hadisi, sai me? Sai bata. In ba a ciki aka tsatsamu ba Qur'ani da hadisin, to ai ya zama shirme. To irin wannan mutanen suna da yawa, suna ganin cewa ai in mutum ya san wannan abin shikenan, shi kakas ta yanke saka. To wannan kenan. Wasu kuma masu kuskuren su kuma gani suke tunda Allah ka gane cewa Allah shine mai komai, shine mamallaki, shine yake sarrafa komai, shine halicci komai, komai a hannunsa yake, sai abin da ya ga dama shi yake faruwa. To shikenan sai su wato suna ganin wannan din ya wadatar da su. In suka san wannan shikenan sai su daina komai, sai su ce sun yadda Allah Ubangiji shine mai komai a hannunsa, saka aikin da suke yi ma wai na Allah ne. Saka idan ya ci ko ya sha, Allah ne ya ba shi ko? To haka nan idan ya yi sallah, Allah ne, Allah kamar Allah ne ya yi sallah. Saka idan ya yi lalata ma ko ya sha giya ko ya yi zina ko yana duka aikin Allah ne. Saka shi babu komai a kansa, babu laifi a kansa, ba shi da zunubi, shi sak yake. Hamma abin wasu ya shige nan, suna ganin cewa duk komai da komai ma Allah ne. Sai su ce su sun yi tunani, sun yi nazari, ko sun yi wani irin zikiri, ko sun yi wani irin aiki da aka yaye musu shamakin da ake idan sauran mutane. A shamakin wai sai a ɗauka cewa Allah daban ga bayi, ko haka suke gani. To amma su sun kai matsayin da an yaye musu shamaki, su da Allah duka abu ɗaya ne. Saboda haka ba dole su yi sallah ba, ba dole su yi azumi ba, ba dole su bauta wa Allah da wata irin bauta ba. Suna ganin cewa duk abin ɗaya ne. Suna da wasu mutane ma da suke kafa musu hujjoji, wai Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta wa Allah har sai ka samu tabbas. Haka suke fassara ayar. Na'am, haka zahirin fassara ayar yake, amma manzon Allah sallama ya fassara ta yaqin shine al-mautu, mutuwa. Ka bauta wa Allah har sai ka mutu, yadda shi manzon sallama din yayi ta bautar Allah, yayi ta bautar Allah, yana kuka, yana tsoron Allah subhanahu ta'ala, yana sallah kafa tana tukumburi, har Allah Ubangiji ya ɗauki abin sai tafi wajensa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan shine fasarar ta. Amma su suke fasarar ta a'a, wai ka bauta Allah sai ka samu tabbas. Tabbas din shine ka gane cewa da kai da Allah duk abu ɗaya ne. Wani mahaukaci ko kuma wani cikin jagororinsu yana cewa al'abdu rabbun war rabbu abdun, ya laita shi man mukallaf. Bawa shine Ubangiji, Ubangiji shine bawa, to wa za a kuma dora wa aiki? In kulta abdun fa zaka nafi, in ka ce wannan bawa ne to ai kamar ka kore kenan, babu shi. Au qulta rabbun anna yukallaf, kuma ka ce shine Ubangiji, to wa za a dora kuma aiki? Ubangiji za a dora aiki? Saka shi baya sallah sai ya ga dama, Ko in yana munafuntar mutane sai ya sallah da sauransu. Irin wannan halaka ce, kuma kafircewa ne da tauhidin rububiyya. Tauhidin rububiyya shine a yarda da Allah a matsayinsa cewa shine mahalicci, shine mamallaki, shine mai sarrafawa. Wanda ya haka shine wanda ya kama hanyar tauhidi. In ya kaɗaita Allah kuma da bauta, to ya zama cikakken mumini. Allah Ubangiji fahimtar da mu addininsa na daidai. Kurakurai da bata, Allah Ubangiji nisantar da mu gare su. Abinda muka kuma ba da sanin ba, Allah Ubangiji ya yafe mana. Sai kuma Allah Ubangiji ya sake sada mu da ku a sati mai zuwa irin wannan lokacin insha Allah ta'ala. Wa sallallahu alaihi wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.